Ɗayan ki ɗauko mani pant ɗinta, zan yi da kaina, kada a samu matsala. To mama, insha Allah zan yi yanda kika ce duka. Yauwa ɗiyar albarka, maza ki je ki shirya. Ɗakin Inna ta nufa da sallamar da ta ce, "Inna, ashe amarya bata ji daɗi ba." To Allah ya bata lafiya. Ai ga Zakiyar can za ta shirya sai su tafi tare da Abba. To shi kenan, ba damuwa. Dan gaskiya tana jin jiki, dole tana buƙatar wani a kusa da ita. Dan Allah sai ki kwatanta wa Zakiyar ta ɗan riƙa kulawa, kin ga yarinya ce, ba wani wayo gare ta ba. Zakiyar ita kuma Hafsat ɗin ba ta da lafiyar duba wani abin. A insha Allahu Inna, kar ki ji komi. Ai na yi mata ma magana, na kwatanta mata, insha Allah ba za a samu matsala ba. Ai Zakiya akwai himma. To Allah ya sa su zauna lafiya. Amin ya Allah. Mama, na shirya, cewar Zakiya da ta zo bakin ƙofar ɗakin Inna. To bari Abban naku ya fito sai ku tafi. Ki je ki jira shi jikin motar. To Inna, bari na je na sauke ta na wuce kasuwa, rana na ƙara yi. To Allah ya ba ta lafiya. Abban Abdul, Allah ya ba ta lafiya. A yi mata sannu. Zan zo an jima, cewar maman Abdul. To za ta ji. Ko da suka isa gidan sun iske ni ina ta ya amai kamar zan amayar da hanjin cikina. Kama ni yayi yana ta jera mini sannu. Da ƙyar aka samu ya tsaya. Akwai kemis kusa da mu, can ya je ya faɗa mishi matsalata. Ko akwai maganin da zai taimaka mini. Ruwa ya ce zai zo ya sa mini saboda rashin cin abincin. Sai ya bani magunguna, insha Allah aman zai tsaya. Tare suka taho, ya saka mini ruwan. Na ɗan ji ƙwarin jikina sosai gaskiya, tunda har na samu na ɗan sha tea kaɗan. Zakiya ita take komai, babu abin da ba ta yi. Har wanda bata iya ba za ta tambaye ni na nuna mata. Mun ɗauki sati ɗaya lafiya ƙalau zamanmu, babu wani damuwa ni da Zakiya, duk da kasancewarta yarinya ƙarama, amma tana da ƙoƙarin yin komai yadda ya kamata. Ganin haka ya sa baban nasu ya saki jikin shi da zaman nata, don a tsorace yake, yana gudun ko wani rikicin uwar ta shirya, sai kuma ya ga saɓanin haka. Ni ma kuma na fara ɗan warwarewa, saboda cikin ya ɗan ƙara ƙwari, sai dai wani irin cin abinci nake kamar me. Yanzu zan ci yanzu zan ji yunwa. Kuma ina jin daɗin zama da yarinyar sosai, don idan kuka gan mu za ku ɗauka yaya da ƙanwa ne. Ko me za ta yi sai ta ce, "Anty, ya za a yi abu kaza?" To hakan yana yi mini daɗi. Ni ma sai na ƙarasa sakin jikina da ita sosai. Ga mamansu muna zaman lafiya, har waya muke yi yanzu. Ta zo har sau biyu ta duba ni. Kuma duka zuwan da ta yi sai da ta riƙo mini kayan ƙwalam na mai ciki. Hakan ya sa na kuma sakin jiki da ita. Akan ta canza ba za ta cutar da ni ba. Ƙilan farkon zuwa na hada zafin kishi ya sa ta yi mini dukkan abin da ta yi mani. Ashe rashin sani ya fi dare duhu. Tabbas idan mutum ya ce baya ƙaunar ka ba zai taɓa ƙaunar ka ba. Domin kuwa yanzu ne ƙaddarar tawa za ta fara. Yanzu ne za ku ji asalin abin da nake so ku sani dangane da labarin. Sai dai kuma ina mai ba ku haƙuri da rubutun nawa. 'Yar koyo ce, sai kun yi min uzuri. Mun ɗauki tsawon wata 3 da Zakiya. A lokacin ne ta cika shekara 11 da haihuwa. Don ni kallon 'yar shekara 7 8 nake yi mata. Ashe girman jiki ne da bata da shi. Muna zaman lafiya, kusan ma in ce bata taɓa yi min abin da ya ɓata mini rai ba a dukkan watannin nan. Gashi cikina ya fito sosai, laulayi ya yi sauƙi, don ina iya ayyukana na gida gaba ɗaya. Abban ya so ta koma gida, ni na ce ya bari na haihu, saboda sabon da muka yi da yarinyar. Har ina jin ina ma za a bar mini ita, domin kuwa ba ƙaramin taimaka mini take yi ba. Sani kusan watan shi 4 kenan baya nan. Ya tafi can ƙauye inda suke noma duk shekara. Kasancewar damuna ta kusa, to ana share-sharen gona da kai taki. Kuma yakan jima idan ya je, don yakan yi fin shekara ma wani lokacin. Ranar Laraba, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, ita ce ranar da cikina ya cika wata 6 daidai. Domin kuwa kafin Yusuf ya fita haka ya tasa cikin a gaba yana ta yi mishi surutu, yana sumbatar shi. Da ƙyar ya tafi kasuwa ya bar mu. Sai dai kuma lokacin da ya dawo daga kasuwa sai na ga ya canza ba kamar yadda na saba ganin shi ba. Ruwan wanka na kai mishi ya yi wanka. Na yi tunanin ko gajiya ce ta sa yake wannan yanayin, don haka sai ban takura mishi ba, na bar shi domin ya ɗan huta. Bayan ya fito wankan, abincin ma sama-sama ya ci ya tashi ya shige ɗaki. Bayan na gyara wajen sai na bi shi ɗakin domin jin lafiya na gan shi haka, sai dai abin mamaki ya kulle ƙofar. Na fara ƙwanƙwasawa, ya tambaya waye, na ce ni ce.
Buɗar bakin mutumin nan sai ya ce na tafi ɗaki na kwanta ba ya son hayaniya. Cike da mamaki na ce, "Abban Zakiya, lafiya dai ko?" Wato wata tsawa da ya buga har ta Zakiya da ke zaune a falon tana cin abinci sai da ta razana. Na ce ki tafi ki ƙyale ni, ba na son damuwa. Ba shiri na bar ƙofar na koma falo. Zakiya ke tambaya ta, "Anti, lafiya kuwa? Na ji Abba ya yi tsawa, kin ga yadda na firgita kuwa?" Murmushi na ƙaƙalo na ce, "A kasuwa ne aka ɓata mishi rai, amma zuwa safe komai zai yi daidai." Au, har na ji sanyi. To anti, bari na tafi na kwanta. Ni ma ai kwanciyar zan yi, a gajiye nake jin jikina. Washegari kafin na fito daga ɗaki har ya fice daga gidan. Ban damu ba, sai na yi tunanin ko a kasuwar dai ne wani abin ya taso. Ko da Zakiya ta tashi ta tambayi Abban nasu sai dai na ce mata ya fita tana barci. A hankali rayuwar aurena da Yusuf ta samu matsala. Ya fara nuna mini wani sauyi da na kasa gane kanshi, domin kuwa da na matso kusa da shi sai in ga ya matsa. Idan na yi mishi magana sai ya riƙa amsa mini da faɗa. Ko abinci na yi ba ya ci. Wani lokacin sai in ga yana toshe hanci, kamar irin mutum yana jin wari. Mun ɗauki sati ɗaya a haka ina ta ɓoye halin da muke ciki, don ba na son Zakiya ta gane. Ranar da ya dawo gidana na yanke shawarar tunkarar shi na ji ko wani laifi na yi mishi. Domin kuwa ni dai na san a ranar ma da abin zai faru lafiya ƙalau muka rabu da shi. Don haka bayan ya dawo ya huta, tunda ba ya cin abinci na yanzu kwata-kwata, sai dai ya yi ta jan Zakiya da fira har sai dare ya yi sosai. Lokacin kwanciya ya yi sai ya shige ɗaki ya rufe, ya yi kwanciyar shi. Da ina buga mashi da na ga ba ya buɗewa sai na haƙura. Sanin idan ya rufe ɗakin ba zai buɗe ba, kuma ina so mu yi magana da shi ta sirri ba tare da Zakiya ta ji ba, shi ya sa na riga shi shiga ɗakin na zauna a gefen gadon shi, ina jiran ya gama firar ya shigo. Sai kusan ƙarfe 11 na ji yana yi wa Zakiyar sai da safe. Zuwa lokacin har na fara gyangyaɗi. Buɗe ƙofar da ya yi ya sa na miƙe tsaye ina mishi sannu da shigowa. Ko da ya shigo yana gani na ya juya zai fita, kamar wanda aka kora. Da sauri na yi hanzarin isa kusa da shi na tsaya gaban shi na ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka tsaya mu yi magana don Allah. Wannan yanayin yana wahalar da ni." "Ki faɗi maganarki ina jin ki." Shi ne kawai abin da ya ce mini ya juya fuskar shi. Ganin bai da niyyar dawowa ya zauna a ɗakin, ya sa na ce, "Don Allah Abban Zakiya, me na yi maka kake guduna? Idan wani abu na yi maka don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mini, ba zan ƙara ba." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Babu laifin da kika yi mini, kawai ba na son ganin ki ne. Idan na gan ki ina jin kamar zan mutu. Ga wani wari da kike yi mini, komi naki wari yake yi. Don Allah ki daina zuwa kusa da ni, ban son ganin ki. Ni gidan ma zan bar miki na huta da wannan bala'in." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Abban Zakiya, Allah ya kawo mana mafita ta alkhairi. Na gode. Insha Allah ba zan ƙara zuwa kusa da kai ba, har sai lokacin da kai da kanka ka ji kana buƙata ta a kusa da kai ɗin. Na ce haka ne saboda na ji motsin Zakiya, ba na son ta san halin da nake ciki. Shi ya sa na datse maganar. Shi kuwa bai ce komi ba, haka na fito daga ɗakin. Abin mamaki sai na ga Zakiya kamar laɓa take mana, amma sai ban kawo hakan ba, saboda tashin hankalin da nake ciki. Sai dai na tambaye ta ba ta yi barci ba, ta ce ai ruwa ta fito ta sha. Ko da na shiga ɗaki ban san sanda na fashe da wani kuka ba tsabar baƙin ciki. Har ina shinshina kaina ko dai cikin jikina ne ya saka mini warin jiki ban sani ba. To ai kuma da na ji mutane na faɗa, tunda ana shigowa siyan kaya kuma ina zuwa asibiti, ina leƙawa maƙwabta, kai ko Zakiya da za ta faɗa mani ta ce tana jin wari. Sai da na ci kukana sosai na gode Allah kafin na miƙe na ɗaura alwala na yi sallah. Na fara kai wa Allah kukana, domin kuwa shi ne zai yi mini maganin matsalata. Na daɗe a wurin don ban san sanda barci ya kwashe ni ba a kan abin sallar. Washegari ban fito ba, ko da na yi sallah, komawa barci na yi domin cikin yana saka ni barci, kuma ga shi ban yi barci da wuri ba a daren. Lokacin da na tashi ya daɗe da fita daga gidan, don haka wanka ne na saka doguwar riga na fito falon. Sanin cewar Zakiya za ta yi komai shi ya sa nake barcin. Ta kammala komai har abin kari ta yi mana. "Sannu anti, kin fito?" Zaunawa ne ina amsa mata na fito. "Zakiya, sannu da ƙoƙari, ya aikin?" "Alhamdulillahi anti. Abba ya fita amma ya ci abinci kuma yau mun yi fira bai yi fushi ba. Ai na faɗa miki a kasuwa ne aka ɓata mishi rai. Yanzu kuwa komi ya wuce ai. Anti, tun da yau ba makaranta ina son zuwa gida. An ce su Hajara sun dawo." A masha Allah, ki ce sun dawo.
To shi kenan, ki shirya sai ki tafi, kada ki yi rana. Sai da ta yi wanka ta shirya ta fito kamar wata budurwa ta ce, "Anty, zan tafi." "A'a 'yan mata, har an shirya kenan? Kin yi kyau kuwa. To ki gaishe su. Bari na baki kuɗin adaidaita, kar ki tsaya wasa fa, ki yi sauri ki samu abin hawa ki wuce." "Insha Allah anty. Ai ni ma sauri nake na je na ga su Hajara, yau satin su 2 fa." "I to haka ne, to gashi, na zuwa da dawowa." Godiya ta bayan na bata ta fita daga gidan tana yi mani sai an jima. Bayan ta fita zama na shiru ina ta tunanin duniya, na rasa gane wanne zan yi ma a ciki. Duk wanda na kamo bana kai shi sai in saki in kamo wani. Ga ɗan cikina da nake jin yana juya mini sosai kwana biyun nan, motsin shi ya ƙaru, ba kamar kwanakin baya ba. Daɗi nake ji sosai, wai yau ni ce da ciki, kai rayuwa. Wayata na ɗauko na saka kiran mamarmu. Tana ɗauka muka gaisa, ban dai faɗa mata komi ba, saboda ba na son na tayar musu da hankali, su ɗauka ina cikin matsala ne sosai. Ni kuwa na ɗauka ƙaramar matsala ce, na fi tunanin ma cikin jikina ne ya sa yake jin warin jikina. Mun jima sosai muna waya da mama, kafin a ba wa gwaggonmu muka gaisa da ƙannena. Mun jima muna waya kafin muka yi sallama. A nan na kishingiɗa barci ya ɗauke ni. Zakiya da ta isa gida cike da murna take yi wa 'yan uwanta magana. "Lallai su Hajara an je hutu, an yi haske har da ƙiba ma kika ƙara ko?" Murguɗa baki ta yi ta ce, "Ke fa ba ki da wayo. Da Allah shigo, tun ɗazun ake jiran ki baki ƙaraso ba. Ke sai da waccan munafukar ta tashi tukunna taho fa. Mu je ɗaki, ina mama take?" "Tana ɗaki, mu je." Ɗaki suka shige. Maman Abdul na zaune an ci kwalliya da wata munafukar jagirarta kamar fatanya. "A'a Zakiya, an dawo kenan? Maza taho mu sha labari." Zama suka yi su biyar hada Abdul don lalacewa. Ashe duk abin da yake faruwa yarinyar nan ta naɗe shi, duk halin da Hafsat take ciki sai da ta faɗa wa uwar. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.